على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسن المرتفقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labarin mutanen da suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce mu ba ma tozarta ladan waɗanda suka kyautata aiki. Kenan Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai saka musu ranar alkiyama. Ula'ika su waɗannan lahum jannatu adin. Aljanna wadda take ta zama, wadda za su zanna a cikinsu, a cikinta ta tabbata a gare su. Tajri min tahtihim al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su wannan aljannoni. Yuhallawna fiha, ana musu ado a cikin aljanna min asawira, daga ƙwanduga, min zahabin, na zinariya. Kuma wa yalbasuna siyaban, ana tufatar da su wani tufafi wanda yake kuduran koren tufafi tsanwa na 'yan aljanna, min sundusin. Wannan tufafin an saƙa shi ne da sundus, shi ne alhariri wanda yake bashi da kauri, alhariri mara kauri shi ne sundus. Wa istabrakin, kuma hallau da tufafi na wanda yake an haɗa alhariri mai kauri kenan, sundus da istabrak, alhariri wanda yake ba shi da kauri, aka haɗa aka saƙa wannan tufafi. Muttaki'ina fiha alal lara'iki, kuma suna masu kishingida a cikin aljanna akan wasu gadashi. Lalle kwa ni'imar sawabu, madalla da wannan sakamako shine aljanna. Wa hasunat murtafaqa, kuma ai an kyautata musu wurin hutu, sun samu wurin hutu kyakkyawa. Na'am.
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wadrib lahum, ka sanya misali gare su, masalan kenan, rajulaini, wasu mutane ne mazaje guda biyu, ja'alna li ahadihima jannatayn, he muka sanya wa ɗayansu yana da gonakai guda biyu min a'nabin, na inabi. Wa hafafnahuma, he muka kewaye wannan gonakan bi naklin, da dabino. Waja'alna, he muka sanya bainahuma, tsakaninsu, zar'an, wasu shirkoki. Kiltar jannataini.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا.
Na'am.
وفجرنا خلالهما نهرا.
Wato kiltar jannatain, waɗannan gonakai guda biyu, atat ukulaha, tana zauwa da abincinta a cike, walam tazlim minhu shay'a, ba ta ɓoyewa, ma'ana ba ta ragewa daga wannan abincin wani abu. Kuma fajjarna kilalaha, Sai muka ɓuɓɓugar a tsakankanin wannan gona naharan, wasu ƙoramu suna gudana.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Shikenan, wa kana lahu sumurun, he kasance da akwai tare da wannan aljanna 'ya'yan itatuwa. Kawai ya ga ya samu ni'imomi ta ko'ina sun kiwon shi. To shikenan, sai yake faɗa ga wannan sahibin naya, shi kuma mumini ne, yake wa huwa yuhawiru, yana mishi alfahari, sai yake ce mishi ana aksaru min kamala, ni ne mafi yawa daga kai dukiya. Ya ce ni na hika dukiya, wa azu na faran, kuma na hika yawan jama'a.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي لأجدن خيرا منهما منقلبا.
To ka san haka ɗan adam yake, in arzikin duniya ya ruɗa shi ya kaga yana ta wasu abubuwa. Wa da kala jannatahu, he shiga wannan gonar tashi tare da wannan ɗan uwan nashi yana kewaya. Wa huwa zalimun li nafsi, shi kuma ya zalunci kanshi, shi wannan ɗayan da kawurci. Kala he ce mai ma azunnu an tabida hazihi abada. Kaga wannan gonar ta wannan arzikin da na tara, ni fa wannan zaton za ta halaka har abada. Kawai wannan arzikin na wannan ga ya kai. Ka san in dukiya mutum ya tara dukiya, shaidan ya yaudare shi, sai ya riƙa kallon kowa a ɗaki. Kawai ya riƙa ga shi wannan arzikin nashi ba ya kare ba kawai. To shi kuma yadda Allah ya tara maka dukiya ake mamakin wannan ya tara dukiya, to haka in ya ga dama zai tarwatsa ta a ɗan lokaci har a riƙa mamakin ya aka yi arzikin wani kare. Ya ce kai ni wa ma azunnu sa'ata qa'imata, ni alkiyama ma ban na tsammanin an tara ta kawai, saboda yau arziki ya ruɗa shi, daɗin duniya ya ruɗe shi. Yake cewa kai wala in rudittu ila rabbi, in na koma ma ya zuwa ubangijin nan, ba kana ce mini ba wai mutuwa zan yi duk dukiyar da na tara, haka ai ka zo kake faɗi ko? To in na koma ma wajen ubangijin, la ajidanna khairan minhuma mun qalaba, he na samu mafi alkhairi daga wannan wata makoma. Eh.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Wato sai yake gaya mishi shi wancan mummunan ɗan uwan nashi. Ƙala lahu sahibuhu, he sahibin nashi ɗan uwan nashi ya gaya mishi, wa huwa yuhawiruhu, yana mai bashi amsa. Kaji Qur'ani. A kafarta billazi khalaqaka, yanzu kai ka kafirta ne da wanda ya halicce ka min turabin, daga ƙasa, summa min nutfatin, ma'ana ai kakanka Adamu da ƙasa aka halicce shi, sannan kuma kai aka halicce ka daga ɗigon mani, summa sawwaka, sannan sai Allah ya daidaita ka rajulan, ka zama mutum ko cikakke.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Sai ce lakin na huwa Allahu, sai dai ni Allah ne Ubangiji na, wala ushriku bi rabbiya ahada, ni ho ba zan haɗa Ubangiji na da wani ɗaya ba, ba na yi shirka.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Sai ce mishi yanzu kai ɗan uwana, walaula iz da kanta jannataka, wannan alfaharin da ka zo kana yi, menene yasa lokacin da ka shiga gonar taka, kulta ma sha Allah, baka ce ba ma sha Allah la quwwata illa billah, baka ce ba duk abin da Allah ya so shine tabbatacce, ba wani ƙarfi sai da Allah. Arshadahu akuhul mu'min, Dan uwan shi mumini ya shiryar da shi ila annahu badalan min al-kufri, dan shi cewa wato baitin ya kafircen wannan kamata yi laukana iza da kala baitahu ko kuma jannatahu. Me yasa lokacin da ya shiga gidan nashi ai kamata ya ce ma sha Allah ko to bi waɗi ba, ya ce to duk wanda ya shiga gidan shi ko kuma ya shiga wata gonar shi ko ya je wajen wata dukiyar shi, duk in ya je ya kalli dukiyar sai ya ce ma sha Allah, kana ji, lam yara fihi makruhan, ba zai taɓa ba ganin wani abin ki a wannan dukiya. Qala rasulu sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi ya ce, man udiya khairan, duk wanda aka bashi wani alkhairi min ahli duniya, na daga min ahalin, na daga iyalai, aw malin ko dukiya, faƙala, sai ya faɗa inda zalika, lokacin da aka bashi wannan abu, sai ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billahi. To in ya faɗi wannan kalma, lam yara fihi makruhan, ba zai taɓa ba ganin wani abin ki a cikin wannan dukiyar tashi. Wannan hadisi ne. Ya ce in tara ni, ko da yake in kana gani na ana aƙalla ko min kamalan, ni ne wanda nake da dukiya kaɗan, kai kana da yawa ko walada, kuma ni ban da ‘ya'ya da yawa, kai kake da ‘ya'ya da yawa. To ya ce ya.
وعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
To fa asara be ya kusata Ubangiji na an yi tiya ni ya bani kairan mafi alkhairi min jannatika, daga wannan gonar taka. Wa yursila alaiha husbana, kuma ya aiko a gare ta wata iska minas sama'i, daga sama, fa tusbiha sa'idan zalaka, ta waye gari ta zama wani guri, wata ƙasa shafaffiya, ta zama kamar ba a yi ta ba.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Ko kuma ruwan ita wannan gona ya waye gari ya ƙahe, falan tastaɗi a lahu talaba, ba za ka samu ba a gare ta wato wani abin nema, yake gaya wa ɗan uwan shi.
وأحيط بثمره وأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
To haka ko ya faru, wa uhida bi sumurihi, he Allah ya hallaka ita wannan gona tashi, fa asbaha, he ya waye gari, ai kaga can da ya buɗe hacca ake bayyana zaton ma arzikin ya kare ko. Shikenan he ya waye gari yuqallibu kafaihi, yana jujjuya hannun shi, yana wayyo Allah na shiga uku, yana nadama alama an baka fiha, a bisa abin da ya ciyar a cikinta, wa hiya kawiyatan ala urushiha, ita ko gata ta faɗa a bisa wato asalinta. Wa yaqulu ya laitani, he ke cewa kai tuna, lam ushrik bi rabbi ahada, da man ma ban yi ba shirka na haɗa Allah da wani, yake faɗin haka.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Kuma walam takun lahu fi'atun, wata jama'a bata zama gare shi, yansuruna, wadda za ta taimake shi, min dunillahi, koma da bayan Allah ba Allah ba, lokacin halaka wannan dukiyar tashi. Wa ma kana muntasira, ai bai zan ba abin taimako. Shikenan mata kafirun, kana ji gashi kissa kenan za a bado asalinta. Wani kafiri ne ya mutu min bani Isra'il, daga bani Isra'ila, wa taraka 8000 dinar, sai ya bar dinar 8,000, wa waladaini, kuma yana da ‘ya'ya biyu, ahaduhuma kafirun, ɗaya daga cikin ‘ya'yan nashi kafiri ne, wa akar muminin, kuma ɗaya daga cikin ‘ya'yan mumini ne. Faƙata samalmala, sai aka raba musu wannan dukiya, zahaba kullum, kenan kowane ɗayan su he ta bi 4000 dinar, da dinar 4,000, haka aka ba kowane daga ciki.
Fa zahabal kafiru, he shi wannan kafiri ya tafi, washtara ardan, he ya sai wata ƙasa. Fasami'a akuhul muminu, he wannan ɗan uwan nashi mumini ya ji labarin abin da wannan ɗan uwan nashi kafiri ya sai gona mai yawa. Shikenan ya ce, to Ubangiji na, ni inna aki ɗan uwana ishtara ardan, ya sayi wata ƙasa, kenan ya sayi gona. To wa ha ana ashtari indaka ardan fil janna, ni kuma na sayi gona aljanna, na sayi gida na aljanna kenan. Fata sadaka bi alfi dinar, he ya je sadaka da dinar 1000. Fa baniyal kafiru, he wannan kafirin yayi gini bi alfi dinar, da dinar 1000 ya gina masakina jamilan, wurin zama kyakkyawa, ya je gida mai kyau. Falamma ra'ahu akuhu, lokacin da ɗan uwan shi ya gan shi, ya ga wancan mummunin, ya ga wancan kahurin, ya game da shi, sai yake cewa, to ni na sayi gida mai tsada, na gini mai kyau. Sai ce, to Allah, ɗan uwana ya gina gida, to ni a nan duniya da kuɗin shi, to ni kuma na sayi gidan aljanna da kuɗina. Shi kenan he sadaka da dinar. Wagarasa kafiru, sai wancan kafirin ya dasa a shijaran itatuwa, wasa na abustanan, ya aikata gona bi alfi dinar, da dinar 1000. Faƙalar muminu, he mumin ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji na, inni agrasa indaka ashjar fil jannati, na dasa a wajenka a can aljanna, ni ma na shirka nawa itatuwan a aljanna. He sadaka da dinar 1000. Washtarar rajulul kafiru, sai wannan mutumin kahuri ya sayi gilmanan wa jawari, ya sayi bayi maza da bayi mata da hadimai da dabobi wa kullum ma ya hataju ilaihi, da dukkan abin da ake buƙata na rayuwa. Faqala al-mu'min, he mu'min ya ce, Allah, inna aki ishtara gilmanan wa jawari, wato dan uwana ya sayi bayi maza da bayi mata, to fa ha ana ashtari indaka gilmanan fil janna, to ni na sayi bayi na aljanna a wurinka ya Allah. Sai sadaka da dinar 1000. Wa baqiya la yamliku shay'an, sai yawa ya gari ba shi da komai. Amma a kuhul kafiru, amma wannan dan uwan nashi kafiri, fa kada asmara maluhu, dukiyar shi ta yawaita, ta hauhawa, ta yi ƴaƴa kenan. Wata ƙasar inda hu kulli shay'in, a wajen shi kowane abu ya zai yawaita. Shikenan wa masal akil mu'min durrun yawma min al-ayyam. Wancan dan uwan nashi mu'mini, sai wani lokaci rashin lafiya ta same shi. Kala ya ce, azhabu ila aki, bari in tafi wajen ɗan uwana liwasini bi shay'in, ya taimake ni da wani abu. Fa atahu, he zo mishi, wa qala lahu, he ya ce mishi, li hajatan uhibbu an taqdi hali, na zo maka da wata buƙata wacce nake so ka biya mini, ka taimake ni. Qala lahu, he ya ce mishi, wa ainal mala lazi taqasamnahu bainana sharɗan li wa sharɗan laka, ina dukiyar da aka raba mana da ni da kai, kana da rabi, ina da rabi. Kai fa takunu mu'diman, ya aka yi ka zama talaka baka komi? Shine shikenan aka bara ku kissata ku, he ba shi labarin wannan kissai ta sadaka. Kala he ce mishi, anta min as-sadiqina, sannu sannu uban sadaka, kai kana daga cikin masu sadaka ko? To shikenan, madalla, ka je ka raba dukiyar taka, ka yi sadaka, to ta hika bani guri, ba abin da zan baka. Shikenan ya kore shi, ya hana shi wannan dukiyar. To da ya kore shi, shine duka dalilin da suka riƙa wancan bayanin na baya, dan uwan nashi ya riƙa gaya mishi cewa dukiyar taka da kake takama, he ka waye gari ma Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. To kuma haka kuwa abin ya faru, bai yi ba aikin alkhairin da ita dukiyar ta zo ta watsi. To shine kissa wannan tasu muje.
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا.
A hunalika, a wannan rana ta alkiyama, alwilayatu, mulki na gaskiya, lillahi, ya tabbata ga Allah. Ita ce ranar alkiyama. Huwa khairun sawaban, Allah shine mafi alkhairin sakamako, kuma wa khairun uquba, Allah shine wanda yake mafi alkhairin ƙarshe, wanda in ka bi Allah to Allah zai saka maka da ƙarshe mai kyau. Masha Allah la quwwata illa billah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada an yadkala darahu, duk wanda yake nufin ya shiga gidan shi, aw bustanihi, ko gonar shi, aw ayi shay'in lahu, ko ma wani abu nashi, fa qala ma sha Allahu la quwwata illa billah, sai ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, to lam yara fihi makruhan, ba zai taba ba ganin wani abin kiyasa wannan abu. Fali haza, saboda haka ka taba Imamu Malik. Imamu Malik ya rubuta wannan kalma fi babi darihi, a ƙofar gidan shi. Saboda ni liyatazakkara, dan kullun ya riƙa tunawa. Fa kullama arada an yadkhula dara, lokacin da Imamu Malik ya yi nihin ya shiga gidan shi, in ya kalli wannan kalma ta zakkara huhe, ya tuna ta, wa kana huhe, ya faɗi ta.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadrib lahum, ka sanya misali a gare su, masalal hayatid duniya, misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu, kamar ruwa ne da muka saukar da shi, mina sama, daga sama, fakta lada bihi nabatul ard, sai tsirrai na ƙasa ya cuɗanya da shi wannan ruwa, fa asbaha hashiman, shikenan sai ya waye gari, wato wannan tsirrai sai suka waye gari ya bisan suna bushashe, tazaru'ur riyaha, iska tana kaɗa shi. Wa kana Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan kowar mai muqtadira, mai iko ne. Allahu qadirun ala kulli shay'in, Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Ita a duniya, ita duniya, kullaha, dukanta, mislaha, misalin ta, misalal madari, kamar misalin ruwa ne, nazala alal ardi, shikenan ya sauka a ƙasa, fa ambata, he ta yi tsiro, fa tajiddan nawatat, za ka samu wannan tsirrai mukuta da ɗan ba'ad habi ba'adin, shashin su yana cuɗanya da shashi. Wa abada ada a shuhurin, bayan watanni kuma, ta ji da hahashiman ko ya ka samu wannan shuka ta bushe, ta zaruhu riya, iska yana watsa ta. Kullu mata'id duniya, to dukkan wani jin daɗin duniya haka za haka yi. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala, qadir, mai iko ne, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai. Allazi yaqdiru ala haza, wanda yake da iko akan haka, to ai qadirun ala kulli shay'in, mai iko ne a bisa dukkan komai.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce almalu, dukiya, wal banuna, da 'ya'ya, zinatul hayatid duniya, ado ne na nan rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu, ayyuka waɗanda suke na ƙwarai, hiya subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ita ce subhanallahi da alhamdulillahi da la ilaha illallah wallahu akbar. Zada ba'du, shashin wasu masu ruwaita sun ƙara da wala haula wala quwwata illa billah. Kairun shine mafi alkhairi, inda rabbika, a wajen Ubangijinka. Kasiran ma aka fakkara, mafi yawan abin da ake tunani shine fi taqdimil mal alal banina, wato gabatar da dukiya akan 'ya'ya.
Suka fi daga dukiya. Wa yabudu annal mala, yana bayyana cewa ita dukiya asla lil banina, ita ce asali ga 'ya'ya. Al insanu, shi mutum ya tazawwaju, yana arme, wa yunfiqu malan, ya ciyar da dukiyar, ya ciyar da wannan 'ya'yan nashi da matan shi da dukiya. Wa yunfiqu ala zawjatihi, kuma yana ciyar da matar shi hatta talida lahu banina, hatta aifa mishi 'ya'ya. Ka annal mala, kenan kamar ita dukiya asalin ita ce asali li haza, ga wannan. Al'alla haza huwa sirru, amma tana yiwa wannan shi sirri ne fi taqdimihi, cikin gabatar da shi. Wa illa, in ba haka ba, fal banuna, ƴaƴa a azumin almali, su ne suka fi dukiya. Walakin ala kulli halin, sai dai a kowane hali, a almalu wal banuna, dukansu dai bin da dukiyan da ‘ya'yan, kulluhum, dukansu, zinatul hayatid duniya, ƙawa ne, ado ne na rayuwar duniya kawai. Wal baqiyatu salihatu, ayyuka na ƙwarai, hiya hazihi kalimat, su ne waɗannan kalmomi: subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, zada ba'duhum wala haula wala quwwata illa billah. Su ne subhanallahi da alhamdulillahi da Allahu akbar. Shashan wasu murwaitan sun ƙara da wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallahi walhamdulillahi, ita wannan subhanallahi da alhamdulillahi, katamal Bukhari kitabahu bi hadha hadis. Mara dan ka san su Shehu Ibrahim in dai sunna ce ma rabbu su shafa.
Allah ta'ala anhu.
Yace Imamu Bukhari ma, mashhurin masanin hadisin nan mai Sahihin Bukhari, ya ce ya rihe Sahihin Bukhari da wannan kalmomi. Kalimatani kafifatani, kalmomi ne waɗanda suke sauƙaƙaƙu alal lisani, akan harshe. Su wannan subhanallahi kin da alhamdulillah kin wannan da Allahu akbar kin. Yace amma saqilatani fil mizan, masu nauyi ne a mizani. Habibatani inda Rahman, kuma ababan so ne a wajen Rahman Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. To wannan kaga kenan shine hadisin da aka karɓo daga Abi Huraira, wanda shi wannan hadisi ya zo a cikin Sahihin Bukhari a Kitabut Tauhid. Lailatu usriya bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi Isra'i, a daren da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqiya Ibrahim alaihi salam, ya haɗu da Annabi Ibrahim. Faƙala lahu, ya ce: "Iqra assalama ala ummatika, ka karanta sallama ga al'ummarka. Wa qul lahum, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce inna ardal jannata ɗayyibatan, ka ce musu ƙasa aljanna mai daɗi ce, wasu maruha ɗayyibatun, kuma ‘ya'yan itatuwanta masu daɗi. Kenan ka gaya wa al'umma ka fal ya kasiru min al-giras, su yawaita daga yin dashe a aljanna." Faƙalar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi ya tambayi Annabi Ibrahim, ya ce wa malgras, wai wane dashe ne za su yi? Ƙala ya ce: "Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar." Shine su yawaita faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah da wannan Allahu akbar, kamar yadda ya zo a sunan na Imam Tirmidhi. To shikenan sai ya ce kullama qala al-abdu hadhihi al-kalima, ko da yaushe bawa ya faɗi wannan kalma, shikenan in ya faɗi wannan kalma za a mishi dashe na itaciya a cikin aljanna, shine garasa da ku a shijaratin janna, sai a dasa mishi itatuwa a aljanna, hatta tumbita simaran, hatta kukkugo da 'ya'ya, lam tara ainin misluha qaddun, wanda ido bata taba ganin misalin ta tunda ake, wala sami'at uzunin misluha qaddun, wata kunne bata taba jin misalin ta tunda ake.
Wala haɗara ala kalbi basharin, kuma wani farin cikinta da daɗinta bai taɓa ba ɗuguwa a bisa zuciyar wani mutum. Subhanallahi, ita wannan subhanallahi kalimatu, wata kalma ce, awwalu man qalaha, farkon wanda suka fara faɗinta su ne almala'ikatu hamalatul arshi, mala'iku waɗanda suke da ɗauke da al'arshi. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlaha yusabbihun, ko waɗanda suke ɗauke da al'arshi da abin da yake haula gefen shi yusabbihuna, to suna yin tasbihi. Walhamdulillahi, ita ku alhamdulillahi awwalu man qalaha, wanda farkon wanda ya fara faɗinta shine annabi Adam. Wala ilaha illallah, ita ku la ilaha illallah awwalu man qalaha, farkon wanda ya fara faɗinta Nuhun alaihi salatu wassalam, annabi Nuhu wanda tsira da abincin Allah suke tabbata a gare shi. Wallahu akbar, ita ku Allahu akbar awwalu man qalaha, farkon wanda ya fara faɗinta shine Ibrahimu alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim wanda tsira da abincin Allah suke tabbata a gare shi. Wala haula wala quwwata illa billah, ita ko wala haula wala quwwata illa billah awwalu man qalaha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Farkon wanda ya fara faɗinta shine annabi Muhammadu wanda tsira da abincin Allah suke tabbata a gare shi. To hiyar baqiyatu salihat, wannan su ne baqiyatu salihat wanda aka ce khairun min duniya wa ma fiha, su ne suka fi alkhairi daga duniya da abin da yake cikinta. Wakila a wata faɗar aka ce albaqiyatu salihatu, wannan ayyuka wanda suke na ƙwarai, to kam salawatul kams, su ne salloli guda biyar. Wakila a wata faɗar aka ce arkanul islam, su ne rukunan musulunci waɗanda suke guda biyar. Amma alƙur'an ya saba haza kullum, alƙur'ani ya yalwaci wannan duka. Ma'ana mutum ya riƙe yawan karatun alƙur'ani, to lalle ya yalwaci wannan gaba ɗaya, shine wanda yake fiyayyen lada kuma mafi alkhairin abin gudu. Na'am.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma nusayyiru al-jibala, ranar da za mu tafiyar da duwatsu daga fuskar ƙasa su zama ƙura abin watsarwa. Watar al'arda barizatan, za ka ga ƙasa a wannan ranar an yaye ta, babu komi a kanta ita ƙasai. Allah ya ce wa hasharnahum, za mu taro su da muminai ƙin da kafirai ƙin baki ɗaya, walam nugadir minhum ahadan, ba za mu bar wani ɗaya daga cikinsu ba.
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa uridu ala rabbika saffa, za a kawo mutane wajen Ubangijinka don musu hisabi, za ka gansu sahu sahu. Allah ya ce laqad ji'tumuna, haƙiƙa kun zo mana, kama khalaqnakum, kamar yadda muka halicce ku awwala marratin, shuɗi na farko. Kenan furada kun zo da ɗaya ɗaya, hufatan qurratan gurna, kun zo kuna masu babu takalma a jikinku, ba tufafi a tare da ku, bal za'antum, kun riya ai da a can da kuka zauna a duniya, Allah naj'ala lakum maw'idan, ko ba za mu sanya ba a gare ku wani alkawari. Kuna ganin wannan alkawari kenan ba zai yi ba, ko da kuna gardamta alkiyama, kuna cewa alkiyama ba ta zo ba, to yau fa ga ta zo.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ربك أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa wudi alkitab, a lokacin ma za a ajiye littafi, littafin kowane mutum a hannun shi na dama in ya kasance mumini, kuma wanda yake kafiri littafin shi a hannun shi na hagu. Fataral mujrimina, za ka ga kafirai mushfiqina a wannan rana suna masu jin tsoro, mimma fihi, na daga saboda abin da yake cikin wannan rana na abubuwan tsoro. Wa yaquluna, suna cewa lokacin da suka ga kenan ayyukansu wanda yake a cikin littafinsu, munanan aikinsu, sai su riƙa cewa ya wailatana, kai can mu mun halaka, kai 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 kai, ma li hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan. Wannan littafi bai ya barin abu ƙarami, barantana ma babba, bai ya barin ƙaramin zunubi balle babban zunubi. Duk wani abin da muka aikata, illa a hasaha, face wannan littafin ya kiyaye, gashi nan komi da komi a rubuce. Kulli shay'in taqaddama min a'malil abdi, dukkan abin da ya gabata na daga aikin bawa, ƙaulan a faɗa, wa fi'lan da aiki, lam yatruk hadha kitab, wannan littafin bayya barin wani abu daga ciki. Wa wajadu, heka su sun samu ma amilu, abin da suka aikata, hadiran, gashi nan an kawo musu a gabansu sun gashi. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta wani ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala la yazlimu ahadan, baya zalunta wani mutum ɗaya ya mishi azaba ba tare da wani laifi ba, a bayya haka. Wala yanqusu min sawabi mu'minin, kuma baya ragewa mu'mini ladan shi. Wala yazidu min sayyi'ati kafirin, kuma har baya karawa kafiri zunubi. Shi Allah mai adalci.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa izu qulna, ka tuna lokacin da muka faɗa, lil mala'ikati, ga mala'iku, muka ce isjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam, ko lokacin da ya sanar da su al asma'ul musammayat kinna. Kissa dai kwanan nan muna yawan iske ta. Fasajadu, he suka yi sujada, illa Iblisa, he dai Iblisu ne, kana min aljinni, ya kasance wato daga cikin aljannu. Iblisu, shi Iblisu, kana min aljinni, ya kasance daga cikin aljannu. Kila hum nau'un min mala'ika, ko kuma an ce su wani nau'i ne daga mala'iku. A fafasaka, he fasikanci, an amri rabbihi, daga al'amarin Ubangiji shi, ya fita daga bin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala kalaka Adam, ya halicci annabi Adam, wa kalaka Hawwa, ya kuma halicci Nana Hawwa'u, wa zawwajaha iyahu, sai ya arma mishi ita. Fakaraja minhuma naslu, sai kuma 'ya'ya suka fita daga cikin su, hum banu Adam, su ne banu Adam, jami'il bashar, da baki ɗayan mutane kenan. Su ila alimin, wani mutum ya tambayi wani malami, ya ce akar maka Allahu, ina da tambaya, wai shi Iblis yana da mata? Ya ce a'a, yau ai lokacin da za a ɗarma arman ban je ba, banna na aka ɗarma arman balle in san mata shi. Eh, ka za akwai irin wannan malaman wanda su duk a tambayar da ka musu sai su baka amsa daidai da tambayar da kai. To shi haka ya gaya mashi. To shi amma tazakkara annallaha zakara lahu zuriyata, Allah ya ambata cewa shi yana da zuriya. La takunu zuriyatan, zuriya ko bata kasancewa illa bi zawjatin, hida mata. Fa ala haza, akan haka ne malamai suka yi bayani, suka ce la Allah Iblisu lahu qarina, tana yi wa Iblisu yana da mata. Wayara anna Iblisa laysa lahu zawjatan, Amma shi Iblis ba shi da mata. Inna ma khalaqa Allahu lahu zakaran fi fakizihi yumna. Allah ya mishi azzakari a cinyar shi ta dama. Kuma wa farjan fi fakizihi yusra, kuma ya mishi farji a cinyar shi ta hagu. Fa iza jama'a bihima, lokacin da ya haɗa su, karaja alfa baidatin, he wasu ƙwayaye guda 1000 su fito. Kulluhum, kowanne daga cikinsu, ya kariju minhu shaytan, he shaytan ya fito daga cikinsu, yufariquhum fil ardi, he ya rarraba su a ƙasa. Kulluhum ya'muruhu bi shay'in, kowanne daga cikinsu yana umarta su da wani abu na daga alfasha, wa yuwaswisu bihi aulada Adam, he su sanya wasi-wasi da shi ga 'ya'yan annabi Adam. Yanzu afatattakhizunahu, za ku riƙi shaiɗan, wa zurriyatahu, da zuriyar shi, auliya, a masoya, min duni, koma da bayana, wa hum lakum aduwwun, alhali kun san su makiyanku ne. Kai, bi'sa lizzalimina badala. Wannan sauyi da azzalumai suka yi yayi muni da suka ɗauki bin shaiɗan suka bar bin Allah.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Inna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi, bai halartar da su ba halittar samai da ƙasai, shine Iblis da ‘ya'yansa, ai ba su halarci ba wajen halittar samai da ƙasai da abin da yake cikinta. Wala khalqa anfusihim, hallau wato ba su halicci halittar kan kansa ba, ai lokacin da aka halicce su ai ba su san komai ba aka halicce su. Don haka wa ma kuntu, ban kasance ba, muttakiza mudillina aruda, zan riƙi waɗanda suke ɓatattu. Manzo Allah ya ce ba zan riƙe su ba wanda zan nemi taimako a wurinsu. Inna Allah ta'ala, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala baya taimako ga shaiɗan yayin da ya nufin ya samu wani abu.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
A wa yawma yaqulu, ranar da zai faɗa ya ce nadu, Allah zai faɗa ce ku kirawo shuraka'iya, abokan tarayyar wannan nawa, allazina za'amtum, wanda kuka riya cewa su alloli ne. Fada'awhum, he su kira su, falam yastajibu lahum, ba za su karɓa musu ba. Waja'alna, mun sanya, in ji Allah, bainahum, tsakankanin su, mawbiqa, wani kwari daga mi, daga kwaruruwan jahannama wanda yake suna hallaka a cikin shi.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ra'al mujrimuna, kafirai a rannan wato za su ga wuta, kuma fazannu, su tabbatar, annahum waqi'uha, cewa fa su he sun shiga wannan wutar ba makawa. Walam yajidu, ba za su samu ba, anha, gabarin wannan wutai, masrifan, wata majuya, saboda a ranar babu wata matsera he wanda ya bi Allah da manzon Allah, shine yake da tsira.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad haƙiƙa sarrafna, mun bayyana, fi hazal qur'ani, a cikin wannan alqur'ani, linnasi, ga mutane, min kulli masalin, daga dukkan misali. Wa kana linsanu, lalle mutum ya kasance, akasara shay'in jadala, mai yawan jayayya. Kahuri yana wa Allah subhanahu wa ta'ala jayayya da ɓanna.
Amma in banda mutum mai jayayya, ai irin misalan da ake sanyawa ya isa mutum ya gane kuma ya isa ya fahimta.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Allah subhanahu wata'ala ce wa ma mana annasa, ba komi ba ne ya hana mutane a kafirai kenan an yuminu su yi imani iza ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu shine alqur'ani, wa yastaghfiru rabbahum, su kuma nemi gafarar ubangijinsu, illa an tatiyahum sunnatul awwalina, wai sai dan mi, wai abin da suke so wai a zo musu da abin ga sunna ta waɗanda suke mutanen farko kenan. Menene abin da suke nihi akan haka? Ita ce halaka. Tunda duk in kaji an ce sunnatul awwalina, to wannan irin abin da aka yi aka azabtar da wa'incan na baya, to wannan ne hana su su yi imani. Aw ya tiya humul azabu kibala, wai ko kuma he azaba ta muzo musu mu'ayanata, sun ganta ganin ido. Shi kuma a wannan lokacin in kaga an kai wannan matsayin na yin haka nan, to an kai lokacin da tuba ga haka ba. Azaba wannan in ta zo na sun bijire sun ƙi yin imani, shikenan kawai da ta zo hallaka su ne za ta yi, kamar yadda aka wa irin su mutanen Annabi Lutu da makamantansu.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Allah ce wa ma nursilul mursalina, ba mu aiko ma'aika ba illa mubashirina, he dan su wa mutane albishir da aljanna in sun yi imani, wa munzirina, su musu gargaɗi da wuta in sun ƙi imani, wa yujadilul lazina kafaru, kuma dan su yi jayayya da waɗanda suka yi kafirci bil baɗili, suka yi kafirci da ƙarya. Wannan ƙaryai ne tubidu bihil haqqa, su wannan kafiran suka yi jayayya da ƙarya don su turmuje gaskiya. To su wannan muminai masu gargaɗi ma'aika, Allah ya aiko su don su turmuje wacce ƙaryai ta waɗanda suke kafirai, gaskiya ta bayyana. Wata kazu he suka riƙe ayati, ayoyina, in ji Allah, wa ma unziru, da abin da na yi gargaɗi da shi huzu'a, he suka riƙe shi abin izgili su waɗannan kafirai.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man azlamu, ai babu ɗaya mafi zalunci mimma zukira bi ayati rabbihi, daga wanda aka ambaci ayoyin ubangijin shi fa a'rada anha, ya kauda kai ya nuna bar ruwan shi da wannan aya. Wannan sai ma qaddamat yadahu, he ya manta abin da hannun shi ta gabatar na daga kafirci da sako. Allah ya ce inna ja'alna, mu mun sanya, ala qulubihim, a bisa zukatansu, waƙaran, wani nauyi, wannan a bisa azanihim, kunnuwansu, waƙaran, wani nau'i a bisa abin ga qulubihim, zukatansu, aikin nata, mun na sanya musu wani rufi, an yanka huhu, ba za su fahimci alƙur'ani ba, saboda ni Allah ya lulluɓe wannan zukatan da wani yana. Wa fi azanihim, a cikin kunnuwansu kuma, waƙaran, akwai wani nauyi wanda ba za su ji gaskiya ba, wanda ya sa wannan kunnuwan nasu suka makabce. Wa in tad'uhum, idan ka kira su ilal huda, ya zuwa shiriya, izan a A wannan lokacin wallahi ba za su bi wannan shari'a ba abadan, har abada. Wa rabbukal ghafur, Ubangijinka mai yawan gafara ne, zu rahmati, kuma ma'abucin rahama.
وربك الغفور ذو الرحمة. لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لم يجدوا من دونه موئلا.
Wa rabbukal ghafur, Ubangijinka mai yawan gafara ne, zu rahamati, kuma ma'abucin rahama. Law yakizuhum, da Allah ya kama su a duniya, bima kasabu, da abin da suka aikata, la ajjala lahum azaba. Ai da ya gaggauta musu azaba. Sai dai Allah gafiruz zunub ne, mai gafarta zunubi ne, wa kasirur rahama, kuma mai yawan rahama ne. Walaula zalika, ba dan haka ba, la ahlakna biz zunubi jami'an, da ya halaka mu da baki ɗayan mu da zunubi. Bal lahum maw'idun, sai dai akwai a gare su wani alƙawari wanda Allah ya jinkirta musu ya ƙyale su, shine ranar alkiyama. Idan kuma Allah ya kama su a wannan rana, to lan yajidu min dunihi maw'ila, ba za su samu wata maɗamfara ba a wajen wani Allah wanda ba Allah ba.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tilkal qura, waɗancan alƙarye su ne Adawa da Samudawa da waninsu, to fa ahlaknahum, mun hallaka su, lamma zalamu, lokacin da suka zalunci kawunansu, ma'ana lokacin da suka yi kafirci, ahlakahumullahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya hallaka su da iyana ƙuruƙuru fi duniya, a cikin duniya. Waje Allah, muka sanya, limuhlikihim, ga hallaka su, mau'idan, wani alƙawari. Wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al'umman manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, wa min karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yana daga karama annabi Muhammadu wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, alallahi, ga Allah wanda ya karrama shi da ita, la yuhlikuna fid dunya, al'ummar shi ba a masa haka, a hallaka su a nan duniya kamar yadda aka wa sauran al'ummomi. Saboda ni, saboda al'ummomin shi sun sha bamban da kowace al'umma. Na'am.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
To, wato kaga kenan yanzu nan an shigo kuma magana kissa Annabi Musa. Wa iz qala Musa, ka tuna lokacin da Annabi Musa ɗan Imrana ya faɗa li fatahu, ga hadimin shi Yusha'u kenan bin Nun, wa kana abdallahu, ya kasance bawan shi ne, a wata faɗa kuma aka ce almajirin shi ne. Kana Yusha'u, a Yusha'u ya kasance ya taɓa Musa, yana bin Annabi Musa, ya kadimuhu, yana mishi hidima da ɗalibin ilimi, don neman ilimi. To ya ce mishi la abrahu, ba zan gushe ba ina tafiya, hatta abluga, har na kai majma'al bahraini, mahaɗar kogi biyu, multaka bahar Rum wa bahar Farisa, mahaɗar kogin Rum da kogin Farisa. Yake cewa har na kai can, aw amudiya hukuban, ko kuma in shuɗe tsawon zamunna ina mai tafiya cikin isar wannan guri.
فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما واتخذ سبيله في البحر سربا.
Ha. Wato, falamma balaga, lokacin da suka kai majma'a bainihima, mahaɗar wannan kogin. Menene dalilin haka? Anna Musa alaihi salatu wassalam. Lalle Annabi Musa wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, Kana huwa rasulun, ya kasance shi ma'aiki ne na Bani Isra'il. Wa kana kasirin ilmi, ya kasance yana da tarin ilimi, yana da ilimi mai yawa. Kana yajlisu majalisan lil ilmi, yana zama mazauni na ba da ilimi, yanshirin ilma, yana watsa ilimi. Fa as'alahu sa'ilu, shikenan sai wani ya tambayi Annabi Musa, ya ce ma akasara ilmuka, hal yujadu a'lamu minka ya Musa? Sai ya ce Annabi Musa, wai anya kwa akwai wanda ya hika ilimi ko a wannan zamanin? An samu ko wani wanda ya hika ilimi? Fa qala la, sai Annabi Musa ya ce la, babu mai ilimi kamar ni a wannan zamanin. Kuma haka nan ne. Yo annabi ne kuma mursali kuma ulul azmi. Annabi 120,000 da 24,000 Allah yake da. A wannan annabawan 20,000 da 20,000 kin wannan 124,000 kin nan, kuma he ya ware mursalai 313 babu kamar su. Kuma a wannan mursalan 313 sai ya ware wasu guda biyar wanda ake ce musu ulul azumi, su kuma babu kamar su a cikin wannan. Eh, to kaga Annabi Musa yana ciki. Eh, kenan wannan kalmar da aka tambaye shi da ya ce ban mai ilimin shi, haka nan ne a wannan lokacin ban mai ilimin shi. Amma abin da ya sa Allah ya zarge shi akan haka, kamata ya ce wallahu a'lam. Shi kenan hebi ce wallahu a'lam. Sai Allah ya ce Annabi Musa, ba ka ce ba ban mai ilimin ka, to bari ka da ma wani imtihan guda. Zan kwa tura ka ka tafi wajen wanda ka yi shi kuma ya koya ma ilimin da baka sani ba. To malamai masu hikima suka ce bakka zama cikakken malami sai ka yi karatu a wajen mutum uku. Na farko, ka yi karatu a wajen wanda ilimin shi ya lullumka naka. Na biyu, ka yi karatu a wajen wanda da iliminka da nashi suke daidai da daidai. Na uku, ka yi karatu a wajen wanda ka yi. To ka ji shi dai Annabi Musa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi, ina akwai wani bawan mu ana ce mai Kidir, ka tafi wurin shi, yana da wani ilimi wanda baka, ka je ka nemi wannan ilimin. Kai, wannan magana da wani ne ya sa ta a littafin shi, ai an shiga. Shi kuma Annabi Musa ga matsayin shi a annabawa, ga matsayin shi a mursalai, ga matsayin da yake da, amma aka ce ya tafi wajen wanda ba annabi ba kuma ya karatu. Shi kuma sahabi ma na annabi, shi kaɗai mukamin shi ya yi mukamin waliyan duk duniya. Amma sai aka ce mishi tafi wajen wannan bawan namu ka je ka nemi ilimi a wurin shi. Sai ya ce aina ajidu hazal, a ina ne zan je in samu wannan bawa, hatta azdada minhu ilma, har in ƙara ilimi daga wurin shi. Allah ya ce mai sir tahi hatta tasil majma'al bahrain, har ka je mahaɗar kogin duniya.
Allah.
Shikenan fakaraja, sai ya fita, wata zawwada hutan he guziri na kihi. Wara faka hutun miza hu shaɓu, he almajirin shi Yusha ya tafi tare da shi. To haza wannan bidayatu tarbiyya, shine farkon tarbiyya. Karaja Musa, Annabi Musa ya fita, wa qala innahu la yazal, he ce to shi fa ba zai gushe ba yana tafiya, tunda Allah ne ya mai wannan jarabta imtihan, sai ya je majma'ul bahrain ɗin nan. In ba haka ba ko haƙin shuɗe tsawon zamunna, in na zamunna suka wuce ban je ba, to dole dai sai na je wannan wurin. To falan ma balaga, lokacin da suka kai majma'a bainihima, mahaɗar wannan kogin biyu, nasiya huta kuma sai suka mance kihinsu. Nasiya Yusha'u, Yusha'u he manta shi Yusha'u bin Nun ya manta wato wannan kihin. To da ya manta wannan kihin, batta kaza sabila fil bahri saraba, kawai wannan kihin he kama hanyar shi, A cikin kogi kawai ga he san shiga yana ya taka ya tafi a wannan kogi.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
To shi kuma Annabi Musa, alamar da Allah ya gaya mai ta inda zai samu wannan bawan Allah, ya ce daidai wurin da ka nemi wannan kihin ka rasa. To a wannan wurin ne wannan bawan nan yake. Shi kenan falan ma jawaza, lokacin da ya ƙetare wannan gurin lokacin cin abinci. Ƙala Musa, ya Annabi Musa ya faɗa ga wannan hadimin nashi. Sai ya ce mishi atina gada ana, kawo mana abincin mu ci. Laƙada haƙiƙa laƙina mun haɗu min safarina haza daga wannan tafiyar tamu kaza gajiya ta same ta hasala ala ta'ab, he gajiya ta same shi. Amma fa wannan gajiyar ma hasala ala ta'abu bai sadu ba da wannan gajiya illa ba'dan mujawazatil mahalla, he bayan ya ƙetare lokacin na ana. Sara min biladihima, shikenan sai ya tafi daga garinsa hatta jawazal mahalla, har ya ƙetare wannan wuri allazi amarahum Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su bi bulugihi da isa wannan guri ma a hasabi ta'ala. Wannan tafiyar da suka yi fa babu wata alama ta gajiya da ta same su a wannan tafiya. Kuma tafiya ce suka yi ta kwanaki, amma falan ma jawaza ku lokacin da ya ƙetare wannan gurin, kenan nisfa yaumin, iya rabin wuni kawai, shakau mina ta'abi, sai ya kai kukan gajiya. Me yasa? Li'annahu sayru ila ghairillahi, wannan tafiyar ta wani Allah ce. Waccan tafiyar wadda ya tunkara Allah, wadda Allah ya ce mai ga iya inda na ce ka je, to wannan tafiyar babu wata gajiya ko wani abu da ya ji. Amma da ya ƙetare wannan wurin inda aka ce mai ga inda za ka, shikenan kawai he gajiya ta same shi. Kadiba fa, Annabi Musa ya yi azumi na kwana 40. Wannan kwanaki 40, wato bi ayyamiha, dare da rana, babu ci babu sha. Kenan in ka lissafa abin da zai baka kwana 80. Asa'im ya sumun nahara, mai azumi yana azumi na yini, wa ya turkun laila, ya bar dare ko yanzu azumi ne kama kawai da rana ne kadai ba cin abinci. Amma Musa, Annabi Musa saman da ya wal ayyam, ya azumi na dukkan wannan dararen guda 40 da kwanakinsu.
الله.
Kenan dukansu kullum dukan a gabaki ɗayansu hatta samu 40 yauma, sai da ya yi kwanaki 40 yana azumi, amma ma a hasa bilju bai taɓa bajin yana jin yunwa a wannan kwana 40. Amma he gashi ya ce atina gada ana laqad laqina min safarina haza nasaba. Ya ce wa annabi abin, ya ce wa Yusuf kawo mana abincinmu, saboda ni mun haɗu da gajiya a wannan tafiyar ta. Wa ma shaka illa ba'da an jawaza mahalla, ai bi kai kukan gajiya ba, kuma bi ji wata alama ta yunwa ba, sai da ya ƙetare wannan wurin allazi fihi maqluba, wanda a nan ne abin neman shi. Ba ita bace ba yanzu abin da yake damun mu. Inda Allah ya ce mu tsaya mun ƙetare, shi kenan muka shiga cikin wahala. Amma inda Allah inda ya ce mana mu tsaya mun tsaya a nan, ba za mu wahala ba. To wannan abin neman naya wane ne? Shine Kidir.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Ƙala ya ce mai araita in tafi warka ka ji. Iza awina ila sakrati, lokacin da muka taro ya zuwa wannan wuri, fa inni nasitu huta, na mance kihin ana.
Nan wajen wannan dutsen da muka je, a nan na mance ki. Wa ma an sanihi, ba kowa ba ne ya sa ni na manta, illa shaytani, he shaytan. Shi ne ya hana ni an azkura hu, tuna shi. Wata kaza he kihin ya riƙa sabila hu, hanyar shi, fil bahar, a kogi. Shikenan bu'isal hut waraja ila al-bahr, he suka koma, shikenan aka tada wannan kihin ya koma cikin kogi. Kenan ruju'i ila asli, koma ne ya zuwa asalin shi. Shikenan sai gashi nan sai Annabi Musa ya yi mamaki daga tafiyar wannan kihin da rayuwar shi. Ya ce yaya?
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Ƙala Musa, ya Annabi Musa ya ce zalika ma kunna nabghi. Kaga wannan rasa kihin, to shine abin da muke nema. Daidai inda muka rasa kihin nan, to a nan ne abin da muke neman yake. Kenan alamar samun abin da muke nema shine na fuki da fihi huta, a inda muka rasa wannan kihin. Fa huwa allazi fihi madhab, nan ne abin neman ka yake. Shikenan fartadda, sai suka juya ala asirihima, a bisa wannan wurin da suka bar gurbin sawunsu, suka koma suka bi sawunsu ƙasasa, suna masu bibiyar sawun nan nasu.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
A shikenan kawai da abdan, he suka samu wani bawa min ibadina, daga bayan mu, shine Kidir. Atainahu rahmatan, mun ba shi wata rahama, min indina, daga wurinmu. Al-mufassiru, mai fasara shine Imamu Suyuti a tafsiri Jalalaini, ya ce annabta ce aka bashi. A wata faɗa aka ce a'a, wannan rahamai wilaya ce aka bashi Kidir. Marubucin Firiya da tafsir ya ce lalle haka ne, Kidir ba annabi ba ne. Magana wadda take ingantacciya, Kidir waliyi ne, ba annabi ba. Wa allamnahu, he muka sanar da shi, min ladunna, kenan mun sanar da shi daga wurin mu, ilman, wani ilimi. Hazal abdu, wannan bawa, huwa Kidir ko shine Kidir. Adahu Allahu rahmatan, Allah ya bashi rahama, wa allamahu ilman ladunniya, Allah ya sanar da shi wani ilimi wanda ake cewa ilmin ladunni. Wa huwa allazi la yulqinuhu al-ashya, shine ilimin da shehunnai bisa lakantawa mutum shi. Wala yukazu min al-kutub, kuma ba daga littafi ba ake koyon ilimi. Inna ma huwa min indillah, shi wani ilimi ne wanda yake daga Allah yake, tabaraka wa ta'ala. Wa mahalluhu al-qalbul abd, mahallin wannan ilimin shine zuciyar bawa. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala zakara sab'atin min ibadihi, ya ambaci mutane bakwai daga bayan shi. Kenan wannan mutane bakwai kulluhum, dukansu, allamahu ilman mubasharatan, ya sanar da su ilimi mubasharatan, ba da wata wasiɗa ba. Wa kulluhum, dukkansu, wajadu, sun samu, bi ilmihi, da sanin shi, matsalaban, abin nema. Allama Adam al-asma, ya sanar da annabi Adam sunaye ko, wa allama Adam al-asma kullaha ko, fa wajada al-khilafa. Da ya sanar da annabi Adam wannan sunaye, sai ya zama halifan Allah. Wasu judil mala'ikati lahu, kuma aka sa mala'iku suka mai sujada. Wa allama Kidir, kuma ya sanar da Kidir ilmun ladunni, ya sanar da Kidir ilimi na ladunni. Kadiba, da ya sanar da shi wannan ilimin, fa wajada, shikenan, tilmizan misali Musa, sai ya samu almajiri kan mai girma kama Annabi Musa. Wa Yusha, kuma har da ƙarin hadimin shi. Wa alama Dauda, ya sanar da Dauda sana'atul lubus, wato sana'a ta kayan yaƙi. Kuma wa allama Sulaimana mantiqa ɗaya, ya sanar da wato annabi Sulaimani wato zancen tsuntsaye, yana jin zancen su. Fa wajada Dauda, annabi Dauda da aka bashi wannan sai ya samu mulki. Shi kuma annabi Sulaiman Da aka ba shi mantiƙa ɗairi, to waje da Sulaimanu kidmatal ins wal jinni, sai Annabi Sulaiman ya zama mutane da aljanu suka zama hadimin shi. Wa allama Yusufa, ya sanar da Annabi Yusuf tawil al-ahlam, fasarar mafarki, fa wajada mulki Misra, he samu mulkin Misra. Wa alima Isa kitab, ya sanar da Annabi Isa wato littafi at-Taura da Injila, fa wajada ihya'ul mauti, he ya samu rayar da waɗanda suke matattu. Wa allama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, he ya sanar da Annabi Muhammadu a shari'ata shari'a, shine wa allama kama lam takun ta'lamu. Ko shikenan fa wajada shafa'a, shi kuma he aka bashi mukamin shafa'a ta mukamin ceto.
Na'am.
Sai ya zamana dukkan annabawa da mursalai da kaunu duka manzon Allah ne zai cece su. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kusu alaina, yana kissantawa a gare mu annahu allama hadhal abda, ya sanar da wannan bawa min inda hu, daga wurin shi ilimin wani ilimi, wa huwa ilmul baɗin, shine ilimin baɗin. Wa Musa, Annabi Musa huwa khalifatul lahi, shi khalifan Allah ne fi zamanihi, a cikin zamanin shi. Kuma wa hamilur risala, shi yake ɗauke da mukamin risala. Wa huwa a'ala, shine mafi ɗaukaka ba da isnaini, bayan muta waɗanda suke guda biyu, huwa salisuhum, shine na biyunsu kenan. Shi in ka lissafa ulul azmi haka mukamin shi yake. A'alal anbiya'i, wanda yake mafi ɗaukakan annabawa muƙaman a muƙami Muhammadin, shine Annabi Muhammad. Summa Ibrahima, ka gani, sannan Annabi Ibrahim, summa Musa, sannan Annabi Musa ne hukunsu. Kenan kallamahu takliman, Allah ya mishi zance zantarwa ma zalika tare da wannan. Falkidir, shi Kidir ya alamu min ilmi, ya san wani abu daga ilimi ma laisa inda Musa, wanda babu wannan ilimin a wajen Annabi Musa. Kenan kaga wannan da wani ne ya rubuta a littafin shi, sai a ce to kaji suna cewa waliyai sun yi annabawa. Haka za a ce, amma Allah ne wanda ya faɗi a Qur'ani, dole ka kalli abin kuma dole ka gani. Kuma an ka ƙaryata ka zama kawo. Gashi nan aya ce Allah ya faɗi. Kuma Allah bai ce ba wannan ilimin da Kidir yake da wai yana nuna ya yi Annabi Musa. A bai ko kusa bai kai bai Annabi Musa. Kawai su dai waliyai wani babban sirri ne na Allah wanda duka dama na gaya ma wannan bayanan tun daga inda muka faro maganar waliyai ne. Kuma abin da ya sa Allah ya ta wannan zancen yana jan mana kunne ne mai kiyaye cin mutuncin waliyan Allah. To ya aka yi?
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
To shi kenan wa Annabi Musa ya iso wajen wannan shaida. Da ya iso wajen shi kenan yanzu so yake ya nemi izini na ya zama wato almajirin wannan malami. Ƙala lahu Musa, ya Annabi Musa ya ce hal attabi'uka in bika ala an tu'allimani, ka sanar da ni mimma ullimta, daga abin da ka sani rushidan na shari'a. To da annabi ne huda za a ce. Ita huda ita ce shiriyar da ake karɓa daga hannun ba annabi. In ka ji kuma an ce rushidu, shiriyar da ake karɓa daga hannun waliyi. To wannan kalmai ita ce ta ƙara ƙarfafa cewa Kidir waliyi ne ba annabi. Talaba minhu izna, ya nemi izini a gare shi an yattabi ahu li yu'allimahu mimma allamahu Allah. Ya bi shi dan ya sanar da shi daga abin da Allah ya sanar da shi na daga ilimi. Ista'azana, ya nemi izini fi atba'ihi, cikin bin shi. Lam yati wato faqad wata ba'ahu ban talaba minhu izna fi atba'ihi, ya nemi izini a wurin ya akan ya bi shi. Wa musahabatihi, a buce shi li ya akuza ma indahu, dan ya karɓi abin da yake wurin shi min ilmin ladunni, daga ilmin ladunni, ya ce mai ya.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
To wannan tahiya fa lalle akwai labari a cikin ta, saboda me? Tahiyar malamin shari'a ce, shari'i da batini.
Tahiya ce ta malamin shari'a da malamin baɗini. Ga ta nan dai an haɗu kuma za a yi ta. Ƙala ya ce mishi innaka lan tastati'a ma'i sabra. Annabi Musa, ba ka da ikon yin haƙuri ba tare da ni. Wa kaifa tasbiru, ta ya ma za ka iya haƙuri ala ma lam tuhit bihi kubra, akan abin da baka kewaye ba sani da shi. Ya ce mishi
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Shikenan he ya ce mishi to zan sa maka wani sharaɗi. Sharaɗin nan da wuya haka iya ɗaukar shi. Shi wannan sharaɗin shine Allah ta sa'alani an shay'in, kada ka yarda ka tambayi wani abu. Huwa ilmun ala anna Musa bahar ilmu. Kuma wani ilimi ne, amma fa Annabi Musa kogi ne na ilimi, huwa hamilu shari'a fi zamani. Shi yake ɗauke da tutar shari'a a zamanin shi. Wal kidir, shi kuma kidir inda hu akwai a wurin shi minal ulumu daga ilimai ma yunafi haza, ma yunafi haza, wanda yake kore wancan shari'a. Allazi ya alamu Musa, wanda yake izara a shay'an la yuwafiqu ilmuhu, wanda ya yi sani Annabi Musa in ya ga wani abu wanda bai yi ba daidai da ilimin shi, la yasbiru an su'ala, wallahi ba zai iya ba haƙuri, la budda an yi sa'ala, sai ya tambaya. To kenan wannan tambaya ta Musa ba inkari bace, wato abu ne wanda yake shi muƙamin shi ne. Muƙamin shi ne dole wannan ilimin nashi in ya ga an saba mai ya tambaya. To ya ce to sharaɗin da zan sa maka ba kar ka tambaye ni duk abin da ka gani. Ƙala sa ta ji duniya insha Allah Sabira. To har Annabi Musa nan sai Allah ya sake ɗoro mishi wata jarabta. Sai ya ce insha Allah za ka same ni sabiran mai haƙuri. Wala a asilaka amra, ba zan saba al'amarinka ba. Ƙala Musa, Annabi Musa ya ce innahu sa yasbiru, zai yi haƙuri. Wala yakalifu amra shekahu, ba zai saba ba al'amarin shehin shi. Fa a ɗahu sharɗa, shikenan ya ba shi sharaɗi ya ce mai
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Ya ce mishi fa in taba'atani, in ka bi ni, fala tas'alani, kada ka tambaye ni an shay'in akan duk abin da ka ga na yi ba. Hatta ujisa laka minhu zikira, har dai ni ne, har in ni ne na baka labarin wannan abu. To haza shuruɗul mashayikh, wannan shine sharadin shi. Sharɗu kidir, sharaɗin kidir ala Musa akan Annabi Musa, Allah ya sa'alahu an shay'in, kada ya tambaye shi akan wani abu. Mujarradin su'ali, tsiryantacciyar tambaya ba kawai, la yas'aluhu an shay'in, kada ya tambaye shi akan wani abu. Wa Musa, Annabi Musa lam yasbir, ba zai iya ba haƙuri ba lokacin da aka saba wa sharadi. In kuma ya ce mishi in kuma ka gaza yin haƙuri ka saba wa sharadi, ni kuma nawa sharadi kawai rabuwa zan yi da shi ne sharadi. To annabi Isma'ilu akmala minhu, an cika mishi Musa bi al'abin muda'afa, walakinahu sabara bi barakati suhuba. Shi annabi Isma'il ya yi haƙuri saboda albarkar suhuba, abota ta ma'abuta Allah, inda Isma'il shi cewa ya sata ji duniya insha Allah na sabina. Za ka same ni daga masu haƙuri insha Allah. Ja'ala nafsahu min jumlati sabirina, he ya sa kanshi daga jumlar masu haƙuri. Shikenan sahiba ahlul lahi, he ya abuci ma'abuta Allah kenan bi barakati suhuba. Dalilin abota wannan ma'abutan Allah kin shikenan he ya. To shi Annabi Musa hallau a wajen wannan ba da amsa wata jarabtar ta ƙara jitta. Wa Musa, Annabi Musa da ya tashi tajarrada he ya tsiriyanta wahada shi kaɗai, he ya ce sha sata ji duniya za ka same ni. Ka san shi majzubi ne. Insha Allah, insha Allah, sabiran ne. A shi wancan annabi Isma'il ya ce mina sabiri na daga masu haƙuri. Da ya shiga cikin wannan jami'in na masu haƙuri, sai Allah albarka wannan masu haƙuri. Sai Allah ya bashi iko ya haƙura.
Shi kuma Annabi Musa da ya tashi ya ce satajiduni insha Allah, har lau ya ce Sabira. Kaji tawili irin na ce wannan irin su Shehu Ibrahim ko? Sai ya ce mishi za ka same ni sabiran mai haƙuri, sai ya faɗi kan shi shi kaɗai. To kuma fa da aka yi haka nake he gaza, he gaza. Ka ba da al'amara wahdahu, ya goga al'amari shi kaɗai. Walam yajid ma'inan, bai samu mai taimako ba, falam yasbir, bai ya haƙuri ba. To haza wannan min asirari suhba, yana daga sirrika na abutan mutanen Allah. Asirarin suhba, sirri na suhba, zahara ta bayyana fi qadiyyati Musa, cikin qadiyya Annabi Musa. A shine ya ce satajiduni insha Allah Sabira. Zaka same ni insha Allah mai haƙuri. To wala mai sibir, bai ga ba haƙuri ba. Wanda zai kala mina sabirina, shi kuma wanda ya ce mina sabirina kin sabara ya haƙuri. Asaniya, kaga a karo na biyu, Annabi Musa, lalle Annabi Musa wa Haruna da Annabi Haruna bakiya sun wanzu fitihi. Na misali ne ake kama Haruna da shi da ɗan lokacin da suka yi wannan ɗimautai ta ɓattan wannan kan da suka yi 40 sanatan, shekara 40 suna ɗimuwa fil ardi, a cikin ƙasa. Kenan wa Musa wa Haruna, Annabi Musa da Annabi Haruna asfiya illahi, tsarkakakkun Allah ne. Bakiya sun wanzu fi hazal azab, a cikin wannan azaba, lamma kana fi suhbatihima a'da'ullahi, lokacin da suka yi abuta suke tare da mukiyan Allah. Wannan dimuwar da aka yi, ai ita ce kissar da aka wanda aka faɗi ta wannan malamin, Malam Bil'ama. Eh, wanda aka ya ce to in kuna so ku yi nasara akan mutanen Annabi Musa, ku sa wani daga cikin mutanensu ya yi zina da mace. Shi kenan suka sa matayensu suka yi ado, suka yi kwalliya, suka zo suka yaudari wannan kwamandodin yaƙin wanda Annabi Musa yake tare da su, wani ya yi zina da ita. Da suka yi wannan duk kuma hushin Allah ya sauko a kansu, shi kenan suka ɗimauce. To dalilin waɗannan masu laifin da suke cikinsu suka yi ɗimuwa, suka riƙa yawo a wuri guda sai da suka yi shekara 40. Zaƙa min azaba, sun ɗanɗana azaba, ala jalalati qadirihima, a bisa kuma suna da girma na daraja. Me yasa? Saboda wa'ancan mutanen na banza sun kasance a cikinsu. Kenan a fabi suhbati Musa, kaga a can Annabi Musa dalilin an samu wani mutum da ba na mutane da ba na kirki ba suka yi wancan dimuwa. Kuma a ada'in lahi, muƙiya Allah, dalilin suna tare da Annabi Musa har istasu, sai suka nemi Allah ya shayar da su, ba su kahun Allah ya Allah ya shayar da su. Istada'amu, suka nemi Allah ya ciyar da su, fa at'amahum Allah, Allah ya ciyar da su da'aman abinci dalilin Annabi Musa, aka riƙa sauko musu daga sama. Talabun libasa, suka nemi tufafi, fa hafizallahu libasahum, Allah ya kiyaye tufafinsu bila wasakin wala bila abadan, tufafinsu ba yi dauɗa ba kuma bai tsufa ba. Wa ɗalabun dawa, suka nemi haske, shikenan sai Allah ya sanya musu wani gimshiki na haske a cikin wannan ɗimautar da suka yi. Duka dalilin Annabi Musa yana cikinsu suka samu haka. Kenan ba su samu ba wani abu na daga ni'ima sai da albarka Annabi Musa. Wa kullu ma zaqa Musa, kuma dukkan abin da Annabi Musa ya ɗanɗana na daga azaba, to da dalilin shi'umcin wannan kafirai. Alkhairu kullu, kaga ashe alkhairi dukan shi fi suhba yana nan a cikin wannan abutan mutanen kirki. Wa sharru, sharri kulluhu dukan shi fi suhbati yana nan a cikin yin abuta da mutanen banza. To.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها، قال خرقتها لتغرق أهلها لا شيئا.
To shi kenan yanzu Annabi Musa ya ashe wannan shi Kidir ya sa Annabi Musa sharaɗi. Da ya sa mai wannan sharaɗin sun daidaita, ya amshi wannan sharaɗi, yanzu kuma wata hiya. Shi kenan fanɗalaka, sai suka tafi, Annabi Musa da shi da Kidir suka yi wannan tafiya Hatta iza rakiba fi safinati, sai suka hau saman wata jirgi ta ruwa. Da suka hau saman wannan jirgin ta ruwa, shikenan, a ahla safinatin walaysa indahum kira'un walakinnahum araful kidr farkabuha majana. Su wannan masu jirgin haya ne, kamar jirgi ne wanda ake biyan kuɗi ya ɗauke ka, nawa za ku ba mu, kaza za mu ba ku, ya a ɗauki mutum a je a kai shi a sauƙi. To sun san Kidir, sai suka ce wa Kidir, a aka muka za wannan jirgi kawai ku hau kyauta, ba sai kun ba da kuɗi. A gaba Annabi Musa aka yi haka. Shikenan, da suka hau wannan jirgi kyauta, da aka je tsakiyar kogi, kawai karaka Kidir he tashi, he ya ɗauki gatari. Da ya ɗau gatari, he ya bugi wani allo a jikin wannan jirgin, kawai he ɓantare Allah. Da ya ɓantare shi, he huɗu wani allo daga cikinta, kuma allon wanda yake a gab da ruwa. Da ya huɗu wannan allon, kawai he wurga shi yadda shi. Shi ke na wannan jirgin ruwan, he wannan ruwan bai shiga ba cikinta. To amma wannan abun ya saba shari'a Annabi Musa. Shi kuma Annabi Musa hamilu shari'a, shi yake ɗauke da tutar shari'a. Kuma ga shi an mai sharaɗi na kai ya kanta. To ya aka karata? Ƙala da Musa. Ya Annabi Musa ya ce mishi.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai Annabi Musa ya ce mishi, a karata ha litugurika ahlaha, shin yanzu ka zo ka hudda wannan Allah dan mutanen cikin wannan ruwan da jirgin wannan su ruwa ya dirmiyar da su? A bakadi ta shari'a. Eh, ka zo da wani abu wanda yake mai girma gaskiya na wannan abun ba kai ba laifi. To har ka mance sharaɗin? Ƙala ya ce mai alama kullaka.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي
Ya ce daman ban gaya maka ba, na ce ba za ka iya ba haƙurin tafiya tare da ni? Ya ce
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني.
Sai Annabi Musa ya ce mashi, kada ka kama ni da abin da na yi da mantuwa, kada ka kallafa mini daga al'amari na usira, wani tsanani. Wannan tambayar na yi ta ne da ni, na yi ta ne da mantuwa, amma ba zan ƙara ba. To.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
Ta.
قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Ta fanɗalaka, sai suka tafi bayan fitarsa daga wannan jirgin ruwa. Hatta iza laqiya gulama, sai suka haɗu da wani yaro. Shikenan, fa qatala, kawai he Kidir ya kashe wannan yaro. Wajada gilmana, sun samu wasu yara yal'abuna, suna wasa. Shikenan kawai Kidir da ya tashi a cikin wannan yaran ya kamo wani yaro. Da ya kamo shi, kawai ya kwantar da shi, ya yanka shi. A wata ruwaya aka ce a'a, da ya kama yaron buga kan shi a jikin bango ya kashe shi kawai. To dai duk dai juyin dai da aka yi na saɓanin malamai, shi dai Kidir kashe wannan yaro. Amma yaron bai balaga ba. Kai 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 kai. Wannan ku aiko abu ne mai girma a shari'a.
Musa.
Laihi ne mai girma a shari'ance, kashe rai. Shi kuma Annabi Musa shine hamilu shari'a. Da hamilul haƙiƙa ne da hamilu shari'a ake tafiya. Qala lahu Musa, he Annabi Musa ya ce mai, aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin? Kai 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 kai, yanzu dan menene yasa ka kashe rai ba tare da ta kashe rai ba? Ai a shari'a heran da ta kashe rai ake kashewa, kuma ita ma he shugaba zai wannan hukuncin. Laqad ji'ta shay'an nukra. Ha, wallahi ka zo da wani abu mai girma wanda yake alaihim ma ba ƙarami ba. To.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع ما تستطيع معي صبرا.
Ya ce ban gaya maka ba dama, na ce ba ka iya ba haƙurin tafiya tare da ni? To he ce mai ni a gaba.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Ƙala ya ce mishi in sa'altuka, idan na ƙara tambayar ka an shay'in akan wani abu ba da bayan ta, to fala tusahibni, kada ka abuce ni, kada ka yi tafiya tare da ni. Shikenan ya ce laƙada haƙiƙa balagta ka kai min ladunni daga wurina uzura, ka karɓi uzurina sosai sosai. Amma daga wannan gamin in na sake ƙetare wannan sharaɗin to kakka ka tafi da ni.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها أبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقاما. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
To ka ji fa, shikenan da ya nemi wannan uzuri, ya nemi afuwa, sai ya mishi fanɗalaka, sai suka ƙara tafiya. Hatta idza ataya ahla qaryatin, sai suka je wata alƙarya ana ce mata Indakiya. Istad'ama ahlaha, sai suka nemi mutanen wannan alƙarya su ciyar da su abinci irin wanda ake wa baki. Fa abau an yudayyifuhuma, sai suka kiya, suka hana su abinci, ko ruwan sha a garin ba a ba su ba. Shikenan sai ya ce mishi kawai mu huce mu tafi. Sun zo za su fita daga garin fa wajada fiha jidara, sai suka samu wani bango a garin yuridu an yanka da wannan bangon ya kusa ya faɗi. Sai Kidir ya ce Annabi Musa bismillah, kama aikin shi a kwaɓa ƙasa, aikata tare can gyara can. Shikenan ba a kama sai suka tsaida wannan bangon. Da suka tsaida shi, shi kuma a shar'ance ca aka yi wanda ya maka aiki kan jibin shi ya bushe ma ya kamata ka sallame shi a shari'a. Sai Annabi Musa ya ce laushi ita kasta alaihi ajra. Wannan mutanen da muka je suka hana mu abinci ma a garinsu, to kamata ya mu je su biya mu ladan aikin da muka musu. To kaji ya ce mai
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع صبرا.
To Annabi Musa dai ya gaza cika shari'a. Ƙala lahu Kidir, he Kidir ya ce mai haza firaqu baini wa bainaka. Wannan ma rabuwa ce ta zo baini wa bainaka, tsakanina da kai. Shikenan sharadi ya ƙare. Ka gaza yin haƙuri akan wannan abu, to wannan ma rabuwa shikenan zabi. Amma kafin mu rabu ba na barka ba a duhu. Sa'unabbi'uka, zan baka labari na mi bitawi da malam tastati alaihi sabra, akan fasara abin da ka gaza yin haƙuri akan shi.
أما السفينة وكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Wato wa min asrarillahi tabaraka wa ta'ala, yana daga sirrukan Allah Tabaraka wa ta'ala, annal murida, lalle muridi, walau balaga ma balaga min al-kamali, ko da ya kai abin da ya kai na daga kamala, wal ilmi da ilimi, kana ji idza harada inda shayka, lokacin da ya je wajen shekin shi, rubba ma ya hajibu anhu ma kana ya'lamu, kawai duk abin da ya zama ya sani sai a sha makance shi, sai ya zama kamar wanda bai san ba komai. A Annabi Musa duka wannan imtihan ne Allah ne, tunda ai shi akwai kissa shi wadda ya je garin Annabi Shu'aibu.
Mm.
Da ya je garin Annabi Shu'aibu, lokacin da su wannan ƴaƴa na Annabi Shu'aibu he kowanne mutane sun ba dabbobin su ruwa, su suke ba su.
Na'am.
Ai lokacin da ya zo ya amfani da ƙarfin shi wanda he mutum 40 suke iya abin yayi. Ai lokacin da suka dawo suka ce babanmu yana neman ka ya biya ka ladan abin da ka mishi na aiki. Ai cewa su mutane ne wanda su sun yi abu bisa neman lada. Bisu neman haka ya ce ko ya ce mu mutane ne wanda in mun yi abu dan Allah muke. Amma yanzu da yake ya zo wajen wani shehi, to Sai aka sha makance wannan matsayin, sai ya ce kuma yanzu a nan a biya mu abin da muka yi. To shi ne dai marubucin firiya da tafsiri ke cewa duk yadda muridi ya kai da ilimi, to in ya zo wajen shehin ya kawai sai a sha makance wannan ilimin nashi. Kenan a Musa ishtaskala salasa masail. Musa ya samu mushkila a cikin mai matsaloli guda uku. Kullaha wa fihi, kowace ta abku a kan shi. Awalan, na farko, ishtashkala karɓu safina, ya samu iskali akan wannan karya allo da aka yi na jirgi, ya ji tsoron wato dirmiya. Nasiya Musa, Annabi Musa ya manta, ka gani ko, annahu hina wulida, lokacin da aka aihe shi, ai ulqiya fil bahar, an jefa a kogi. A lokacin bai san ba ma me iyo ko, wa hafizahu Allahu min al-garaqi, Allah ya kiyaye shi daga dirmiya. Kenan man qadara ala haza, wanda yake da iko akan yaron da aka saka a cikin akwati, aka je aka saka shi a kogi, ya hana kogin wannan ya haɗe shi, kenan yana da iko ya kiyaye jirgin ruwa daga nutsewa. Amma walakin na bi hadarati shaikihi, a lokacin shehin shi yana nan, sai aka sa mai shamaki, he mutu, sai ya ce mai a katanta zaki tan bigairi nafsin wa qa'ala walamma atali madayana, lokacin da ya je shi kenan ma ita ce wancan kissa da na ba da ko, lokacin da ya je Madayana wasa qalibin taini, ka gani, bintai Shu'aibin, ya shayar da ƴaƴa biyu, su ne ƴaƴan Annabi Shu'aibu ko, wa talabahu Shu'aibun, sai Annabi Shu'aibu ya neme shi, wa arada an yudayifahu, ya nemi ya mai garar baki, ya bashi abinci. Sai ya ce mishi aka sa ni ina tsoron an taqdiya lima alimtu, a ce wannan abin da ka bani ya zama ladan aikin da na mani. Ya ce a mu mutane ne wanda la na amalu shay'an illa lillah, ka gani, bun biyan aiki akan wani abu sai dan Allah. Kuma lana kuzal ujrata min al makhluqina, mu gun mu neman lada daga halittu. Kenan kaga wannan ayoyi suna tabbatar da wannan ilimi da marubucin firiya da tafsiri ya yi bayani a kan shi. To ya ce mishi a masafinatu, kaga wannan jirgin ruwa da kaga na karya nan ta tofaka na tilima sakina, ta kasance ta wasu miskinai ne ya amalu na bilbahari, suna aiki a cikin kogin wannan da ita, saboda da shi suke cin abinci. Kenan fa aratu an aiba ha, ne nufin in aibata ta. Dan mi? Wa kana wara'ahum malikun, in aka tafi can gaba akwai wani sarki ya kusa kullu safinatin gasaba, duk jirgin da ya gani mai kyau ne kwaci ta. Eh, to kenan he na sa ta ta yi muni, saboda in ya gani ba ya ƙwace ba. Wannan shine amsa ita waccan jirgin ruwa da ka gana Allah ta hemi kuma.
وأما الغلام وكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Shi kuma wancan yaro da ka ga na kashi, to fakana abawahu mu'minai ne, uwayen shi da uwar shi da uban shi sun kasance mu'minai ne. Faka shi na he muka ji tsoron an yurhika huma, rinjaye su, nan wa kufra, su zama sun yi ɗagawa, sun ƙetare iyakar Allah, sun kafirta. Saboda shi yaron Allah ya alkawari a kahuri zai rayu kuma ya mutu a kahuri, amma kuma uwayen shi mu'minai ne. He yawa Kidir wahayi na laduniya, ya mushi wahayi na ilhama cewa ya kashe wannan yaron. Da ya kashe wannan yaron, sai wannan uwayen nashi suka aihi ɗiya mace. Da suka aihi ɗiya mace, ta armi annabi, kuma he ta aihi ɗa annabi.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Fa'aradna, he muka yi nihin an yi badila huma rabbuhuma, ubangijinsu ya sauya musu kairan minhu, mafi alkhairi daga gare shi, zakatan, tsarkaka, wa aqraba, kuma mafi kusa da mai ruhuma da jinkai. Hemi.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Sai ya ce mishi wa ammal jidaru, kaga wannan bangon wanda na ce ma mu gyara, to fa kana li gulamaini, ya kasance na wasu yara ne guda biyu, yatimai ne, marayu su biyu, fil madinata, a cikin wannan gari. Wa kana tahtahu, ya kasance a ƙarƙashin shi kanzun, akwai wata dukiya, lahuma, tasu, wadda babansu ya binne musu sai sun girma su zo su ɗauke ta. Wa kana abuhuma saliha, babansu ya kasance mutumin kirki ne. Fa arada rabbuka, he Ubangijinka ya nufin an ya buluga, su kai a shidda huma, ƙarhinsu, wa yastakrija kanza huma, su fitar da wannan taska tasu. Rahamatan min rabbika, wannan abin da Allah ya sa ni na yi wani jin kai ne daga Ubangijinka. Wa ma fa'altuhu an amri, ni ban aikata wannan al'amarin wai da son kaina da wani al'amari na, a'a, wannan abu Allah ne subhanahu wa ta'ala ya sa ni wato in aikata wannan abu. Sai ya ce wa Annabi Musa, to wannan fa shi ne fasara abin da ka gaza yin haƙuri a kan shi. Faƙar kawai a innamal jafu idza innama ila ma fa'ala bi amrillahi, duk abin da aikata ya aikata shi ne da umarnin Allah. Wa illa ƙauna safinati limasakina idza lam yakun fiha aibun musiba. Ka gani, da bata aibu kenan da amshe ta zai. To haka Annabi Musa ya bashi wannan Kidir, ya ba Annabi Musa wannan amsa, ya ce mishi shine wannan wato fasara abin da ka gaza yin